Tare da sallama, ga ci gaban labarin halin da ake ciki dangane da rikicin da ya taso a kan masarautar Kano a baya-bayan nan, inda a ciki za ku ji cewa Majalisar Sarakunan Arewacin ƙasar nan ta nuna damuwarta akan rikicin masarautar. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ya baiwa mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, haƙuri akan zargin da ya masa, inda za kuma ku ji cewa wata zanga-zanga ta ɓarke a cikin birnin na Kano da ma waɗansu yankunan masarautun da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya rushe. Majalisar Sarakunan Arewacin ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta nuna damuwarta akan halin da ake ciki dangane da rikicin sarautar da ya barke a masarautar Kano. Bayanin hakan yana kunshe a cikin wata sanarwa da majalisar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin haɗin kan sarakunan arewacin ƙasar nan, wanda kuma shine Sarkin Gumi, Alhaji Lawan Hassan Gumi. Majalisar, wadda ta ce rikicin yana iya shafar tsarin sarautar yankin, ta yi kira ga ɓangarorin sarakunan biyu da su dubi maslahar zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da kaiwa zuciya nesa, kasancewar batun yana gaban kotu. Majalisar ta kuma yi addu'ar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ya baiwa mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, haƙuri akan zargin da ya masa akan cewa shi ne ya shirya mayar da Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa Kano bayan gwamnan jihar ya sanar da matakin tsige shi daga mulki. Mataimakin gwamnan ya ce an yaudari gwamnatin jihar ne akan bayanan da aka bata dangane da hannun na Malam Ribadu a cikin al'amarin. Gwamnatin jihar ta kuma buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sanya baki domin kada rikicin masarautar jihar ya ƙara rincaɓewa. A ranar Asabar 25 ga watan Mayu na bana ne mataimakin gwamnan jihar ya zargi Malam Nuhu Ribadu da shirya mayar da Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa Kano bayan gwamnan jihar ya sanar da matakin tsige shi daga mulki. Mataimakin gwamnan ya zargi Nuhu Ribadu da samarwa Alhaji Aminu Ado Bayero jirage guda biyu domin kai shi zuwa birnin na Kano. To sai dai tun a ranar Malam Nuhu Ribadu ya musanta zargin, kamar yadda mai magana da yawunsa ya bayani. Wata takarda da lauyoyinsa suka aikiwa mataimakin gwamnan sun buƙace shi da ya nemi afuwar mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin tsaron cikin sa'o'i 24. Lauyoyin sun kuma buƙaci mataimakin gwamnan da ya fito ya nemi afuwar Malam Nuhu Ribadu a cikin manyan jaridun ƙasar nan guda biyar da fitattun kafafen sada zumunta, ko kuma su gurfanar da shi a gaban kotu. Ana cikin haka kuma wata zanga-zanga ta ɓarke a cikin birnin na Kano da waɗansu yankunan masarautun da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya rushe. A cikin ƙwaryar birnin na Kano dai, wasu matasa sun bi tituna riƙe da kwalaye da ke ɗauke da rubuce-rubuce iri-iri, inda suke buƙatar a dawo da Sarki Aminu Ado Bayero da gwamnan jihar ya tsige. Wasu daga cikin matasan sun ƙona tayoyi akan manyan titunan jihar a yayin da suke tafiya suna rera waƙoƙin habaici ga gwamnatin jihar, haka zalika yabo ga Aminu Ado Bayero. A yayin da matasan suke gudanar da zanga-zangar, akwai jami'an 'yan sanda, sai dai ba su yi wani yunkuri na tarwatsa su ba. A can ma ɓangarorin masarautun Rano, Ƙaraye da Gaya waɗanda suke cikin masarautun jihar da aka rushe, al'umma sun gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da rushe masarautun nasu, waɗanda suka bayyana a matsayin waɗansu hanyoyin ci gaban yankunan nasu. Gwamnan jihar dai Abba Kabir Yusuf ya sanar da mayar da Muhammadu Sanusi na biyu akan gadon sarautar Kano bayan majalisar dokokin jihar ta yi wa dokar masarautun kwaskwarima, inda wata kotun tarayya ta bayar da umarnin dakatar da aiwatar da dokar, sannan ta sanya ranar 3 ga watan Yuni domin sauraron shari'ar. Amma duk da umarnin kotun, gwamnan jihar ya miƙa wa Muhammadu Sanusi na biyu takardar kama aiki a matsayin sarkin Kano. To sai dai kuma an sami wata turka-turka daban a yayin da Alhaji Aminu Ado Bayero da gwamnatin ta sauke ya koma birnin tare da shiga gidan sarki da ke unguwar Nasarawa, inda shi kuma Muhammadu Sanusi na biyu Ya shiga fadar sarkin da ke Ƙofar Kudu. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya umarci kwamishinan 'yan sandan jihar da ya kama Alhaji Aminu Ado Bayero bisa zargin da yake masa da yunkurin tayar da tarzoma a jihar. To sai dai kuma kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Usaini Gumel ya ce rundunar 'yan sandan tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro suna yin biyayya ne ga umarnin kotu, wanda hakan yake nuni da cewa ba lalle ba ne su bi umarnin gwamnan wajen kama Aminu Ado Bayero da ya tsige, duk da umarnin da kotun ta bayar na jingine batun har sai ta kammala shari'a.
Mutanen Bichi Local Government, mutanen Dambatta Local Government, mutanen Gare Local Government, mutanen Tsanyawa Local Government, mutanen Dawakin Tofa Local Government, mutanen Tofa Local Government, mutanen Makoda Local Government, mutanen Minjibir Local Government. Muna farin ciki da zuwan ku wannan taro, kuma muna godiya, muna yabawa. Allah mai da kowa gidansu lafiya. Za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya kamar yadda abokan arzika suka yi bayani a baya.
Sai masarautar mu ta dawo.
In Allah da sai wannan masarauta ta mu ta dawo da sarki mai daraja ta ɗaya. Assalamu alaikum.
Shine fitowa ta farko da muka, sannan za mu ƙara fitowa ta biyu, sannan za mu ƙara fitowa ta uku. Da mazanmu da matanmu duk za mu fito har sai mun tare mai martaba ya zo ya dawo gida.
Mun fito wannan demonstration ne don mu nuna mutuncinmu da kimar mu da irin abin da masarauta ta kawo mana, da irin ci gaban da dalilin masarauta muka samu. Mu ba burinmu shine lallai sai an yi abin da ya kamata ba, a yi gyara na siyasa in za ku yi, amma ku bar mana emirate ɗinmu.
Wannan haka yake.
Abin da za ku yi, ku bar mana emirate ɗinmu.
Wannan haka yake.
Emirate tun duk wani yaro da yake nan gurin, da wanda ya girman, da wanda yake ƙasa da ni, da wanda ma na haifar, babu yaron da ya taɓa ganin ci gaban da muka samu yanzu a Rano.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Sarakunan mu biyar muke so. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau al'ummar Ƙaraye sun tayi da mummunan abu na rushe musu masarautu da aka yi. Wannan rushe masarautu da aka yi tsantsan zalunci ne.
Zalunci ne. Mai da mu baya ne. Mai da mu baya ne.
Ƙaraye, wannan masarauta ta samar da ayyukan yi ga mutane da yawa. Wannan masarautar ta zo, mun samu kasuwancin mu ya haɓaka.
Lafiya waliyin Allah. Lafiya alhamda. Lafiya tauye matsafa. Lafiya dubu mutum ɗaya. Lafiya, lafiya ma sha sha bajimin duniya. Lafiya mai nasara. Wasalamun baya salamun. Lafiya ma sha sha bajimin duniya. Sauka lafiya saka ka babban bako. Sauka lafiya saka ka babban bako. Har lafiya.